Muna neman shiryar Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinmu na masu zamiya da zamewa daga kan tafarki. Muna neman kariya da mafaka daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. ‘Yan uwana musulmi, kowane mutum akwai sharri a tare da shi, sannan akwai alheri a tare da shi. Yayin da sharrin shi ya motsa, sai kaga ya zamanto abun tsoro. Yayin da alherin shi ya motsa, sai kaga kowa yana ƙaunarsa. Ɓarayin daji, masu garkuwa da mutane, masu buɗe makabartu, sharrinsu ne ya motsa, ɓangaren sharrin ne ya fi rinjaya, sai zamanto ba sa rahama wa kowa. To idan za ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, ka roƙe shi ya kare ka tukuna daga sharrin kai karan kanka, kada ya motsa. Allah ya danne shi, ya dakusar da shi, har mutuwa ta zo maka kullum ɓangaren alherinka ne ke motsawa. Wanda Allah ya ɓatar, ya ‘yan uwana musulmi, ba ka taɓa sama musu mai shiryar da su har abada. Haka nan wanda Allah ya shiryar, ba ka taɓa sama masa wanda zai ɓad da shi. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, iko da isa da girma ta Allah ce, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaida lallai shugabanmu Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa, zaɓaɓɓensa, badayensa, wanda Allah ya aiko shi ga wannan al'umma da duniya gaba ɗayanta, ya zamanto rahama a gare ta, mai albishir ga masu aikata kyawawan ayyuka, mai kwaɓa da tsawatarwa ga masu aikata munanan ayyuka. Tsira da aminci Allah sabbata ga wannan annabin namu, da shi da iyalan gidansa, manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu, da sahabansa masu albarka tsarkaka, da manya-manyan khalifofin nan nasa guda huɗu shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da dukkan wani musulmi mai sunnantuwa da sunnan manzon Allah, mai bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai bin diddiginsa har izuwa ga ranan da alkiyama za ta tsaya. Allahumma amin. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ya ‘yan uwana a cikin imani, ya al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawo mu Juma'a ta yau ta 6 ga watan Jimadal Ula. Jimadal Ula shine watan 6 daga cikin watannin Musulunci na wannan shekara ta Hijiriya 1446 da muke ciki, wanda ta yi daidai da 8 ga watan 11 na shekarar miladiya 2024. Taken hudubanmu shine za mu ambaci kaɗan daga cikin wasu daga cikin hukunce-hukunce da suka shafi irin wannan yanayin da muka shiga a yanzu na canjin yanayi, yanayin sanyi, kuma daga ganin alama sanyin zai tsanani domin ya fara da wuri, yanayin iska da irin halin da muke a ciki. ‘Yan uwana musulmi, Allah mai jujjuya yanayi, mai jujjuya dare ya kawo yini, ya juya yini ya kawo dare, ya juya yini da lokuta, mu ganmu a ruwa, ruwa ya yi ta zubowa, ya yi ta zubowa har a samu ambaliya, ya tafi da gonaki, ya tafi da gidaje, rayuka su salwanta, dukiya ta salwanta.
Idan babu ruwan kuma sai a garzaya a yi ta ƙorafi, a taru a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah. Wannan yanayin ba mu daɗe daga fitan shi ba. Yau mun shigo yanayi kuma na ƙeƙashewar komai a bushe ne. Komai ya bushe, ba za ka sara ƙasa yau ka shuka abu ba. Ba abun da za ka shuka ya fito, ko babu mai ƙorafi, saboda an san lokacin ne ya zo. Ba mai ƙorafi, ba mai nuna damuwa, domin da ruwan an sako shi kuma shi ma ƙorafi za a yi a ce duk amfanin gona ya lalace, an yi girbi ya lalace, an shuka kaza ruwan sama ya kashe shi. Musamman irin tumatir da su tattasai da attarugu ba sa son ruwan sama, shi ma ƙorafi za a yi. To mun fita daga wancan yanayin, mun shiga wannan yanayin, zai juya yanayin a koma lokacin zafi mai tsanani kuma. Wannan muƙallibul laili wan nahar, mai jujjuya dare da yini, mai jujjuya lokuta kamar yadda ya so, ya kawo mu lokacin sanyi, ya kawo mu lokacin iska da hunturu, duk zai biyo baya. To musulunci bai bar komai ba, bai bar kowane ini yanayi ba, sai da ya ce wa ‘ya'yansa musulmai ga yanda za ku rayu a yanayi kaza, ga yanda za ku rayu a yanayi kaza. A yanayin da ya wuce na kwanaki na ruwan sama, an ce idan hadiri ya taso ku haɗa sallah, ku haɗa azahar da la'asar, ku haɗa magariba da isha, ku yi tafiyan, ku haɗa su, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Wanda suke gida an yafe musu su tsaya su yi sallan a gida in ana ruwan sama. Wanda suka zo masallacin kuma a haɗa musu. Kai kiran sallah ma a ce ala sallu fi buyutikum, sallu fi rihalikum, hatta kiran sallah ma sai ta canja saboda la'akari da lura da canjin yanayi. Wannan duka yana daga cikin sauƙi da sauƙaƙawa da rahama da rashin matsawa da rashin takura da rashin kuntatawa irin na addinin musulunci. Addinin musulunci mai sauƙin gaske ne. In kaga mutum yana wahala, yana zufa, yana cin kwakwa, to ya saba wa musulunci ne, tsananta wa kansa, ko ya saba ma wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa bid'a take azabtar da shi, yake wahala. Annabi ya ce walan yashadda dina ahadun illa ghalabahu. Duk wanda ya ce zai tsananta addinin nan, to sai addini ya fi ƙarfinsa, ya rinjaye shi. Shi kuma Allah na ce inna ma'al usri yusran, duk inda tsanani yake in ji Allah sai mun turo sauƙi a wajen. In tsanani ya gudu ya koma can, sai mu turo sauƙi a wajen. Malamai suna cewa ko da tsanani zai shiga ƙasai bakwai ɗin nan da Allah ya shimfiɗa, sai sauƙi ya shigo ya tarar da shi a wajen, ya sauƙaƙa a inda wancan tsananin ya je, a inda wancan ƙuncin ya je. Saboda ka ya'yan uwana musulmi masu albarka, ina muku wasiya ƙwarai da gaske a wannan mimbarin, ina mai cewa Allah Ubangiji ya wa rayuwarku albarka gaba ɗayanta. Duk abin da kuka mallaka Allah ya damƙa shi a hannunku, Allah ya masa albarka. Sannan ina muku wasiya a wannan mimbari, a wannan rana mai daraja ta Juma'a, a wannan ɗakin Allah da muke ciki, na muku wasiya da jin tsoron Allah. Zamanto masu jin tsoron Allah, masu ji idan fa Allah ya kira mu da manzansa, masu biyayya da ɗa'a da ladabi idan suka umurce mu ku yi kaza. Namu sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun aiwatar ya Allah. Ko an san hikima ko ba a san hikima ba, mun san Allah da manzansa ba sa umurni bil fahsha, ba sa umurni da mummunan aiki. Sannan mu sani yana daga cikin hikimomin Allah da yake nuna wanzuwar Allah Da yake nuna kaɗaicin Allah, da yake nuna ce Allah shi mai iko ne, shine yanda yanayi ke caccanjawa, ke jujjuyawa. Yanda wannan yanayi in ya zo, sai wani yanayi ya biyo shi, idan wannan ya tafi sai wani yanayi ya biyo shi. Allah Maɗaukakin sarki yana haka domin maslahan bayinsa ta samu, bayi su samu maslaha a kowane yanayi. Lokacin ruwan sama da damina, maslahan bayin Allah shine su shuka abin da suke so. Ga ruwa free of charge daga sama yana shayar musu da gonaki, su shuka abin da suka ga dama. Sannan idan yanayin daminan ya wuce, sai a ɗauke ruwan kuma, saboda maslahan bayin Allah su girbe abin da suka shuka ya nuna a kawo gida. Sai Allah janye ruwan, a yi ta girban kayan gona, a yi ta kaiwa gida, a yi ta kaiwa gida. Wanda da za a sako ruwa a lokacin kuma sai a yi asaran abin da aka shuka ɗin. To kawo wancan yanayin don maslahan bayi, canja wannan yanayin ma don maslahan bayi. Idan Allah ya sa gari ya waye, don maslahan bayinsa, dare in yayi, don maslahan bayinsa su dawo su kwanta su huta gajiya da buga-buga da aka yi ta yi. Waja'alna naumakum subatan waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatan laili waja'alna ayatan nahara mubsiratan. Limadha? Litabtagu fadlan min rabbikum ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. Da zaran gari ya waye a salatu farko, zaka ji ana fita neman abin da za a rayu. Kowa ya bazama irin sana'arsa. Kai, hatta maciji masa ya fita daga raminsa, kaji za su fita daga akulki, dabbobi za su bazama. Da yamma ta yi, kowa za ka ga ya rufe wajen sana'arsa yana dawa, shine maslahan shi. Kai, hatta maciji duk inda ya buga zai da raminsa ya nannaɗe ya shiga. Kowace dabba za ta koma raminta, za ta koma masaukinta. Maslahanta na wancan yanayin ya ƙare. Yanzu maslahan duhun da aka kawo kuma shine a kwanta a huta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin maslahan mutane kiyaye lokutansu, su kiyaye arzikansu da tafiye-tafiyensu. Shi yasa Allah ke canja yanayi. In dare ya fito, yini ya biyo shi, dare ya zo, yini ya biyo shi. Shi ke ƙirga mana awowi, ya ƙirga mana kwanaki, ya ƙirga mana makonni, ya ƙirga mana watanni, ya ƙirga mana shekara. Na karɓi 100,000 bashi, na ce sai bayan wata, a ikhtilafun laili wan nahari ne zai ba mu kirgen watan. Yaushe ne azumi? Ikhtilafun laili wan nahari ne zai ba mu yau muna Jimadal Ula, sannan su yi ta fitowa suna canja suna mai gurbin juna har mu zo Jimadal Thaniya, har mu zo Rajab, har a zo Sha'aban, har a zo Ramadan, har a zo aikin haji. Ikhtilafun laili wan nahar duka don maslahan bayin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Game da yanayin sanyi da yake zuwa da zafi, malamai sun yi bayani, suka ce duk lokacin da Allah ya kawo sanyi, dare ya fi tsawaita, dare ya fi tsawo, yini kuma ya fi gajarta. Lokacin zafi kuwa daren ya fi gajarta, yinin ya fi tsawo. Amma malamai me suke kira irin wannan yanayin da muke ciki na sanyi, a inda dare ya fi tsawaita, yinin kuma ya fi gajarta? Suna cewa irin wannan yanayin da muka shiga shine ganimatun baridatun, wato ganima mai sauƙin samu. Me ganima mai sauƙin samu?
In dare ya yi, saboda tsawonsa, mai ƙiyamun laili zai yi sallah, ya yi sallah, ya yi sallah, ya yi nafila, ya yi nafila gwargwado, sannan ya kwanta ya yi baccin, ya yi baccin, ya yi baccin, ya huta, sannan ya tashi kuma ya riski asuba. Shi yasa Allah ke extending, yake tsawaita daren. Me yasa yinin ke gajarta har da malamai suke kiran shi ganima mai sauƙi? Saboda sauƙin azumi. Da ka ɗau azumi da yinin, he ka ga ba wuya kawai rana ta faɗi. Kuma ga yanayin sanyi, ga yanayin iska na bugawa wanda baya wahaltar da mai yin azumi. Da ka ɗauka fur, rana ta faɗi. Da dare ya yi kuma me, ka yi sallah gwargwado, ka ɗiba yadda kake so, ka yi baccin shi ma yadda kake so, ka farka in kuma ka ji ka garau, ka riski sallan asuba. An amfana da amfanin daren, an amfana da yinin daren, dukkansu a cikinsu ake girban guzurin lahira da guzurin da ake tafiya da shi can kiyama. To shi yasa suke kiran shi ganima barida. Ta irin wannan yanayin kuma idan ya zo, za ka ga saboda tsananin yanayin, za ka ga shi kuma fa ba a ciki ta alwala yanda ya dace. Idan mutum ya ɗebi ruwa a famfo ko a buta, zai ji shi kaman a na'urar sanyaya ruwa, shine fridge, ya ciro shi. To sai ka ga mutum fa baya zuba ruwan nan a jikin shi yayi cikakkiyar alwala. Ruwan ga iska mai sanyi kuma ta bigi wajen, sai ka ji mutum yana karkarwa haka saboda tsaban sanyi, baya tsaya yayi alwalan, sai ya tashi ya bar lam'a inda ruwan bai taɓa ba. Shi kuma matsalan da ake samu ga wasu kenan, ƙiwuyan zuba ruwan a gaɓoɓin da ake wankewa. Mutum ya tashi sai kaga ya bar wurare da yawa wanda ruwa bai taɓa shi ba saboda ƙiuyan zuba ruwa a wajen da cuccuɗa wajen. To wannan laifi ne babba. Manzo Allah salsala ce duk wanda ya alwala ya tashi ya bar waɗansu wurare lam'a lam'a inda ruwan alwalan bai taɓa ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai sun kai mutum wuta. Wailul lil aqabi minan nar. Azaban Allah ta tabbata ga digadigai. Digadigai, me yasa aka ce digadigi nan kaɗai ne ake wankewa a alwala? A'a, amma nan ne galiban inda mutane ba sa cuccuɗa shi da kyau, saboda fatan kafa tana da me, wani nashi tana da kauri, wani akwai faso, wani akwai tsatsagewa haka, wani kuma yanayin fatan zaka ga tana da kauri. Sannan akwai nannaɗewa irin na agara wanda in ba a buɗe wajen aka cuccuɗa ba, sai ka ga ruwa baya shiga waɗansu saƙo-saƙo da lungu-lungu na ƙafa. To shi yasa manzo Allah ya ambaci kafan domin ya nuna muhimmancin inda aka fi bari na lam'a. Amma duk inda aka bari, ko wanke hannu ne ko fuska, in dai an bar lam'a, in ji manzon Allah, sai ta kai mutum wuta. Allah ubangi ya tsare mu. To a yi hattara, an fi barin lam'a yayin alwala a irin wannan yanayin da muka shiga a yanzu. Har ila yau kuma za ka ga ƙiwuya ne da sakaci na zuba ruwan, wai akwai sanyi. Har ila yau, daga cikin hukunce-hukuncen da suka jibinci na ibada na wannan lokacin, ya halatta mutum ya riƙa yin safa a shafa a kan safa da huffi. Huffi takalmi ne da ake yin shi mai kaman safa, ba bambanci, kuma bai da sol, shine wannan ƙasan mai ƙarfin nan, dukkan shi fata ne, Laraba suna yin shi, zallan fata ce kaman safa in ka gan shi. To ya halatta mutum in yana da shi ko yana da safa ya riƙa shafa a kai. Ya shafan shine mutum ya yi alwalan shi da asuba, Bayan ya yi alwala cikakkiya, ko zai fita bayan ya gama shiryawa a gida ya karya zai fita, ya yi cikakkiyar alwala sai ya sa safan shi. To daga nan alwalan shi in ta warware, ko ya shiga bayan gida, ko ya yi fitsari ya kama ruwa ya fito, in dai zai yi alwala ba sai ya cire safan ba, ya yi alwalan shi da ya zo kafa sai ya taɓa ruwan haka ya yarfe hannun shi yadda yake shafan kai, sai ya shafi wato wannan safan daga kan yatsun haka kawai zai yi haka, shi kenan saman kawai daga kan yatsu sai ya reverse daidai nan wuyan kafan nan ne ya gama shafa. Na dama ma ya masa haka, shine shafan safa ko kuma me, ko kuma khuffi in ya sanya shi. Wannan an yardan ma mazaunin gida ba matafi ba ya yi shi dukkan yini da dukkan dare. Kana iya yin alwala a haka a azahar da la'asar da magariba da isha'i. Idan ka dawo gida ka kwanta, sai kuma gobe asuba sai ka cire safan ka sake yin sabuwar alwala wanda ta hada da wanke kafa, sai ka mai da safar, to sai ka yi shafanka har isha'i kana yi. Da matafifa ya Rasulallah ya ce yini uku da dararensu, salasatul ayyamin bilayalihinna. Sai da in janaba ta samu mutum, to nan kan zai cire su sai ya yi wanka. To ya halatta. Haka nan masu ɗaura rawani, irin wanda suke rayuwa a sahara, rawani mai tsawo haka a ɗaura shi a kai, sannan da kunnuwa a rufe shi, a jawo nan a rufe hanci, to su ma an yarda su riƙa shafa yayin alwala akan rawanin, amma su tura rawanin kaɗan yanda gashi zai ɗan fito a nan goshi kaɗan, saboda ruwan ya ɗan taɓa gashin, sai su yi sauran safan akan rawani. Shi ma a je a dawo. Ya halatta maimakon sai an gama warware wannan rawanin mai tsawo a daɗa mai da shi. Saboda haka jami'ai masu abin a jami'an tsaro masu sa boot har wajen gwiwa su ɗaɗɗaure shi, duk wannan sauƙi ne a gare su. Duk wannan sauƙi ne a gare su. Yana daga cikin hukunce-hukunce da ya halatta a yi wannan a wannan yanayin da muke ciki shine haɗa salloli. Idan sanyi ya tsananta, ya tsananta yana kaɗawa sosai mai shiga jiki, ya halatta idan aka yi azahar a jawo mutane la'asar a haɗa musu. Ya halatta kuma in aka yi magariba a jawo isha'i a haɗa wa mutane su tafi gida. Wanda muka saba yi shine magariba da isha, kuma shi ma sai lokacin ruwa, amma na sanyin nan za ka ga waɗansu suna ganin sabon abu ne, alhalin sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yana da kyau malamai da limamai su riƙa yi domin su farfaɗo da shi ga jama'a su san wannan sunna ce, su san wannan sunna ce. Wani sa'a masallatan alu sunna ɗin mahayar zaman to ƙila wa ƙala, ya babu ruwa, ya babu kaza, duk wannan sauƙi ne. Allah ce yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana nufin ku da sauƙi, wala yuridu bikumul usra, baya son ku da tsanani da tsanantawa, in ji Allah. Saboda haka manzo Allah sallallahu ya haɗa sallolin nan ba tare da tsoro ba, ba tare da kuma tafiya ba, yana haɗa waɗannan sallolin. Kaga mutum ya ga an zo a zahar kuma an ɗauko la'asar an haɗa, je kai anya, sai ya riƙa shakka. Awa 2 tsakaninmu da azahar fa la'asar, ai kai kai kai, sai kaga wani shi ya nuna ba haka ba ne. To wannan duka sauƙi ne da sauƙaƙa wa al'umma. Ana haɗa sallah a wannan lokacin. Har ila yau ana haɗa sallah a wurare da ake snow, ƙasashe da ake irin dusan ƙanƙaran nan da take sauka su ma, kaga ko ina ya daskare ma malam, ya sandare. Ana haɗa sallah a wannan wajen. Ana haɗa sallah lokacin da ake ruwan shi wannan dusan shi ma, ko da wuraren ba su daskare ba. Musulunci duka Ya yi la'akari da kowane yanayi, domin mahaliccin yanayin ne, mahaliccin al'umman ne ya ce ga abin da za a yi. Kowane waje da yadda yake abin nan, Allah ya san da yadda suke fama da shi. Sannan a wuraren da suke rayuwa a sahara mai tsananin tafasa, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza ishtaddatil hararatu fa abridu min as-salati fa inna shiddatal harri min faihi jahannam. Idan lokacin da aka zo za a yi sallah azhar ana tsananin zafi, manzon Allah sallallahu alaihi ce ku sauƙaƙa azhar din, ku tura azhar din sai ta zo dab da la'asar, lokacin la'asar, lokacin da yanayi ya fara sanyi sanyi haka, zafin yayi sauƙi, ana azahar nan take sai a haɗa musu da la'asar. Ji manzo Allah ya ce idan zafi ya tsananta to ku sauƙaƙa sallan, ku jinkirta sallan, domin tsananin zafi ɗin nan hucin wutan jahannama ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ga gwamnatin Saudiya da yake suna kula da yanayi, akwai hajin da aka je bariya aka yi tsananin zafi wanda digiri ɗin shi ya kai kusan 40 da wani abu. Sai aka yi ta sanarwa alhazai kar a je sallan juma'a a lokacin, kowa a yi sallah a inda yake. Amma mutanenmu sai da aka fita, kasa a cikinsu akwai sallau, akwai su ta sallah, sai da aka fita, sai da aka fita. Kuma a zo duka galiban sai kaga an kwakwanta a asibiti, an kwakwanta a asibiti. Wanda ya faɗi a yi sallan shi ya ce in yanayi kaza ya ka yi ta a gida, me da naka? Ɗan adam sai ya riƙa challenging, riƙa challenging. Shi musuluncin na yanda yake, lokacin da aka ce kayi kayi, lokacin da aka ce kar kayi kayi a nan, kayi a nan, duka biyun kayi biyayya wa Allah, kayi biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sani kaji an ce Allahu akbar, ya rasu a hanyar zuwa masallaci, Allahu akbar, alhali an ce kar ya fita. Shi kan yana mutuwa sai an caje shi, shari'a ta ce kar ka fita, ka fita, sai an hora ka. Allah dai ya tsare, Allah dai ya tsare. To duka lura da dokokin shari'an Allah masu sauƙi ne. Shine duk wanda ya tsananta sai musulunci ya kifar da shi, ya fi ƙarfin shi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Haka nan idan aka yi ruwan sama aka ɗauke, ko ina caɓi ruwa na gangara, shi ma an ce a yi sallah a gida, wanda suke masallaci a haɗa musu. Na gaba, an halatta yin taimama idan ruwan ya yi tsananin sanyi, ba abin da mutum zai ɗuma ruwa da shi. Mutum yana da alaji na mura, ba ka iya taɓa ruwan, yanzu za ka fara atishawa, ba za ka iya wanke fuska ba. An yadda a ciki saboda tsananin sanyin ruwa ka bar shi ka yi taimama, ka zo masallaci kuma in kai yayu. In kuma wankan janaba ne ya samu mutum, shi ma ba ya tashi ba abin da zai ɗuma ruwan da shi, zai iya taimama ya zo ya yi sallan shi can kafin wani lokaci ya samu sauƙin wannan sanyin ruwan ko ya samu abin da zai ɗumama da shi. Wannan shi ne domin sahaban manzo Allah sallallahu an samu cases guda biyu, yanayi guda biyu. Ɗaya ya yi mafarki ne, janaba ta kama shi, sai ya ji tsoro idan ya taɓa ruwan nan zai halaka, kai sai ya yi taimama. Da ya yi sallan shi je ya samu manzo Allah ce ga abin da ya same ni, ga yanda na ya Rasulallah sallallahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yayi, ko bai ce masa je ya sake sallan ba idan ya samu abin da zai ɗuma ruwan. Akwai wani hadisin Jabiru ɗan Abdullah, waɗansu tawaga na sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna cikin tafiya a lokaci irin wannan yanayi mai tsananin sanyi, garin saukowa ne daga tsaunuka ne ya ne, sai dutse ya bigi wani sahabi a nan ya fasa mai kai, jini ya yi ta zuba, jini ya yi ta zuba. Sai da aka zo, ya zo ba zai iya yin alwala ba.
Ya ga in ya sa ruwa a wajen akwai matsala, shi ya san yadda yake yi. Ya ce wa sahabansa, abokanan tafiyansa, ya kuka gani? Ga yanda nike ji, gaskiya ba zan iya taɓa ruwa ba har in taɓa wannan ciwon da ruwan nan. Me kuka gani, zan iya taimawa? Suka ce ina, tun daga ruwa baka neme shi ka rasa ba, ai dole alwala za ka yi. Yana alwala, ruwan yana taɓa wajen, kuma Allah Maɗaukakin sarki ta dalilin shi ya ɗauke ransa. Sai da aka dawo aka ce manzon Allah gashi gashi, manzon Allah ce su suka kashe shi, su ma Allah kashe su. Me yasa za su yi fatawa akan abin da ba su sani ba? Me yasa za su yi fata akan abin da ba su sani ba? To su ne da laifi na kashe shi, su ma Allah ya musu haka. Subhanallah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ƴan uwana masu albarka da daraja da kima, sakamakon canjin wannan yanayin da aka samu, akwai abubuwa, wani tagomashi da ake samu a wannan yanayin. Wata rana manzon tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa sahabansa, shin ba zan faɗa muku wani aikin da in kun yi shi yana saurin kankare zunubai ba? Sannan baya kankare zunubanku sai ya ɗaukaka darajanku. Nan ai swapping ɗin zunubanka kuma ai promoting ɗinka at the same time, a lokaci ɗaya. In nuna muku abin da za ku yi ku samu haka? Suka ce e ya Rasulallah, e ya Rasulallah, muna so a gaya mana. Manzo Allah ya ce kyautata alwala, yin alwala cikakkiya a lokacin sanyi. Irin wannan lokacin kenan, kar ka ji kiwuya ko ganda na kwara ruwan a jikinka sosai ya taɓa gaba. Wannan sanyin da kake ji yana ratsa ka, yana ɓaɓɓago zunubanka ne, yana ɗaɗɗago su ya kankare su. Yanda ka san yanda in ana ziga-zigi a ƙarfe ya ja, za ka ga yana ɓaɓɓarewa, tsatsa tana fita. To haka zunuban mutum suke ɓaɓɓarowa suna zuba kai suna bin wannan ruwan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan kuma Allah ya ƙara ɗaukaka darajanka saboda ka jure domin Allah, domin bauta ma Allah. Na biyu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan tattaki zuwa ga sallah masallaci. Ka sa irin wannan yanayin ne ake ƙiuyen fita sallah. Sai ka ga masallatai suna ramewa. Masallaci mai sahu 10 ya kaga ya dawo sahu 3, kowa ya makale, ana sanyi, ana abun nan, an danna bargo, da ƙyar ake fitowa. To yawan tattaki zuwa masallaci a rayuwar mutum, a kira sallah ka taka ka je, a idar ka taka ka koma, in gida ne ko ofis ne ko shagonka ne da kake sana'a, a kira sallah dai ka fita daga inda kake ka je masallacin, a idar ka dawo, can a kira la'asar ka taka ka je, can ka taka ka koma, can a kira magariba ka taka ka je, ka taka ka koma, a kira asuba ka taka ka je. Kullum yawan tattaki zuwa masallaci yana zubar da zunuban mutum kuma yana ƙara ɗaukaka darajar shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshe, ya ‘yan uwana masu albarka, shine yin sallah a masallaci, a zauna don jiran sallah ta gaba. Kamar misali a yi la'asar, mutum ya zauna a masallaci ya yi ta azkar, ya yi ta addu'o'in nan, ya yi ta karatun ƙur'ani, ya yi ta waɗansu lazimi da salatin manzo Allah sallallahu har magariba ta zo ta riske shi. Ko kuma mutum ya yi magariba sai ya zauna a masallaci, maimakon ya koma gida ko ya koma wajen dandalin hira ko ya koma kallon channels, ya ce a to tazarin magariba da isha'i bai wuce awa 1 ba, me zai fidda ni? Sai ya zauna a masallaci daga magariba yana jiran isha'i, yana ta karatun Ƙur'ani da lazimi. Wannan zaman da yake a masallacin nan, abubuwa suna faruwa da shi kaman uku. Na farko, mala'iku suna ta yawan nema masa gafara har lokacin da zai gama sallan ya fita masallacin. Daga lokacin da ya shiga ya zauna wancan sallan da wannan tazaran har sallah ta ga, mala'iku za su yi ta nema masa gafaran Allah. Na biyu, za a riƙa rubuta masa tun da ya shiga ɗin nan har lokacin da za a yi sallah ta gaba, A riƙa rubuta masa ladan yana nafila ne bibbiyu yana sallamewa, yana nafila bibbiyu yana sallamewa, matukan yana zaune a cikin alwalan shi. Na uku, za a ɗaukaka darajarsa kamar yadda wannan hadisi ya faɗa, sannan a kankare zunubansa. Na huɗu, idan karatun ƙur'ani yake yi kuma kaga yana samun riban karatun ƙur'ani, kowane harafi ɗaya lada 10. Idan ana karatun fiƙihu, ana majalisi na karatu a masallacin, ya ɗauko littafin shi, shi ma yana ƙaruwa da wani ilimi na addini, abubuwa da dama zai samu, sannan a ɗaukaka darajar shi, a kankare masa zunubansa. Ya ‘yan uwana musulmi, waɗannan su ne hukunce-hukunce da suka jibinci wannan yanayin da muke ciki. Babban abin da za mu yi la'akari da shi, wannan yanayin magabata suna kiran shi ganima mai sauƙi ga al'umman musulmi. Ka yi ta fafatawa da daddare kana kusantan Allah, kuma ka yi bacci ya ishe ka, sannan da rana kana azumi ma malam, nan da nan rana ta faɗi kuma ga sanyi da iska, ba za ka wahala ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da dukkan alkhairin wannan yanayin da muka shiga. Allah ya sada mu da dukkan alkhairin da yake ciki. Abinda da Allah bai amsa mana ba, ya amsa mana a wannan yanayin. Abinda Allah da bai yaye mana shi na musibu, na damuwa, na rashin tsaro, Allah yaye mana shi a wannan lokacin. Wata buƙata da da ba a biya mana ba, Allah ya biya mana a cikin wannan yanayin. Allah sa wannan yanayin ya zamanto lokaci ne da za mu samu sauƙin rayuwa, mu samu sauƙin rayuwa da falalarsa. Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Allah, muna roƙonka yanayin da aka shiga na matsatsi na rashin wuta, ya Allah mun roƙe ka, ya Allah ka warware mana wannan damuwan. Ya Allah, waɗanda suke bayan wannan al'amarin ka san su, Allah ka magance mana su. Duk mai sa bayinka a cikin kunci, ya Allah, Allah ka kuntata masa. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.